Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa, ba min baiwa, ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Duba Mu Gani. Shirin Mu Duba Mu Gani shiri na wanda ke duba tarihi, al'adu da halin zamantakewar al'umma. A yau shirin namu ya samu bakuncin wani bawan Allah, ko in ce wani injiniya masanin fannin na'ura wanda ya sarrafa rikoda zuwa rediyo, domin mu ji ya sunan malamin.
To, sunana Kabiru Aliyu Gandi, Raba Local Government.
To, Malam Kabiru Aliyu Gandi, gashi ka bayyana cewa ka yi gidan rediyo. Shin da yaushe ka fito ma wannan aiki?
To, wannan gidan rediyon na kirkiro shi na a shekara ta 1995. Ga lokacin nan ina gyaran rediyo koyo shi. To, wannan gyaran rediyon sai na ga ya kamata ni ma ya kasance in ni ɗumi wannan ya kama. To, daga nan sai na biɗo ta rikoda mai suna International, cewa da wannan rikoda.
Na'am.
To, sai ni ɗora bin hanyoyi ta yadda in ni ɗumi wanda a can na kama. Daga nan sai ni nasara. To, sai na fara, in zan fara gyara rediyo sai in ɗan aje su, sai an ɗan program, an shirye-shirye, sannan a aje kuma a ci gaba da gyare-gyaren rediyon al'umma don a samu guzuri na ci da transmitter da kuma rediyon da aka rarraba ana ba matasa suna yawo cikin gari domin a gwada musu cewa to an buɗe gidan rediyo garin Gandi. To, kaji abin da ya sa kuma wannan gidan rediyon, to kuma na yi buɗa shi na a cikin SW1, Chapter 1 da Chapter 2.
Kasancewar tsarin aikin rediyo shina da dokoki, akwai hukumar lura da lamuran kafafen watsa labarai, ma'ana NBC. Shin ka samu cin karo da su ko wani ƙalubale tsakaninka da su?
Na samu cin karo da su shekara ta 1997 bayan general election ɗin da aka yi.
Babban zaɓe na ƙasa.
Babban zaɓe na ƙasa. Sai aka kai ƙara ta NBC ina gidan rediyo Gandi, na hana rima rediyo motsa, na hana rediyo FM motsi, don hakan ga kuma ina ɓacin shugaban bisa ga ban ji ban gani ba. Ita kuma NBC ta ce to a kawo, aka kawo, ta kunna gidan rediyo ta, ta ɗauko rediyo ta kunna, ta yi biɗa cikin SW, SFM babu shi, MW babu. Nan ta sa Shelton 1 ta biɗa, sai ga ta samu. Da ta samu ta ce to an ce kana ɓacin, ce to duk ɗumin da ni shekarar bana ina da shi, ko nika sakin ɗumi ko wani ina da shi. Na ce suka kawo min a kasa, suka kawo min rikoda, na ɗauka su aka sa kasusu aka sa aka ƙare, ban ɓaci kowa ba. Illa dai ga ɗan takarar lokacin na yi ta dai kamfen ɗin ɗan takarar da nika sha'awa na ya zama gwamna, amma ni ban san na ɓaci.
A lokacin wane ne ka taimakawa da wannan
To, ni gaskiya wannan taimakawa Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, sarki Sokoto, saboda shi ɗauki ANPP ya miƙa min. Yana matsayin sakataren fati na local government, kuma ga transmitter ita ni kai mai na kunna ya yawa ta gida ne na Kaduna Road tun yana deputy gwamna. Sai ce to wannan komishina ya bare na amsa jam'iyya zan ba kai ba ni ita, kuma ni ne mai escort ɗina wata sauransu. To akan hakan gana sa ni kun ce to wanda dai yi min ya san cikin lalura ta ni ko ta shiga da ita zan taimaka.
Za ka ba shi gudunmawa.
Zan ba gudunmawa. Sai na sai rikoda ta yan jarida duk inda ya karan mulkin da a cikin jihar Sokoto, karan mulki 23, duk inda ya hawa yana launching ina ɗauke. Ina dawo na sa waƙa Aminu Dan Dago sarki ma Allah saka ma. To sai ka ce, sai in ce jama'ar Gandi, ku saurari kamfen din da mai girma ɗan takarar gwamnan Sokoto kai Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ƙarshen tudu jami'ar ANPP nasara. A yi saurari, sai in kunna ga babbar rikoda ta ja kaset ɗin, sai ta ba transmitter, transmitter ta watsa mutane. To har dai aka kai ga zaɓe da komi. To shine sa da ba kuma ne ya yi mini mukamin SA kuma alhamdulillah.
To kasancewa ka ce ita hukuma lura da lamuran kafafen watsa labarai ta karɓi wannan transmitter, shin ta dawo ma da ita a hannunka ko tana hannunta?
Ba ta dawo min da ita ba, tana cin hannunta. Ko wagga abin da ya sani ta don wagga uzurin tun wata sun ka ce in ruhi na ruhi, ban koma yin
Kana nuni ita shi wanga gidan rediyon cikin kwanan nan na kai shi?
Wanga cikin kwana 3 ne shi akan wagga gayyata da aka yi wannan tasha mai albarka ta Alu na gode, ce to ba shiga ko in ce ma gidan rediyon Alu ya gode TV Alu, in ce ba shiwa.
Da Alu
Sai an yi da nan take na sauta kuma na kwan uku na juya ta na maishe ta transmitter, na ɗauke ta daga matsayin rediyo ta koma ita ka watsa.
To yanzu akwai wani gwaji da kai nata kamin ka zo?
To lalle na yi gwajin ta sosai kuma.
Me kasa jama'a suka ji?
To abinda a program din mun ka samu su dangane da halin da ake cikin, mun yi ta musu faɗakarwa na a zamana lahiya, a daina rigingimu tsakanin Fulani da Makiyaya da Hausawa a zamana lahiya, a daina kashe-kashe, aje makamai. Ba mu son kashe-kashe, an kashe an ɗauka nan duka. Hausawa su sha ma Hillani lahiya, Hillani su sha ma Hillani.
Ma'ana dai jawo hankali kai kan muhimmancin zaman lahiya ga
Shi na ne ɗan transmitter da kamin in taho na shi kenan, kuma an rufe yanzu don da babu takardar lasin ga NBC. To in ba don gane sharaɗi ba, ba za a koma ba. Kuma yanzu bayan mun koma za a aje ta har da aka samu wani shugaba, wani babban wanda ya samu na takarda daga NBC, to za a sake buɗe ta.
Akwai wani sharaɗi da ita hukumar NBC ta baka na cewa kila idan siyasa ta taso ko wani makamancin haka kana iya amfani da ita yadda ka yi amfani a baya, amma dai naka watsa shirye-shirye a cikin ƙaramar hukumar Raɓa, wannan na bata amince maka, ko akwai wani sharaɗi da ta gita ma?
To gaskiya ta sharɗa min sharaɗin cewa kar in koma watsa wasu labarai dangane da wannan tasha. To don haka ni in ba da wagga lura ba, kuma ko shi ɗaya rana na yin ta jiya aka ƙare jiya an ka ɗan yi testing na minti 30, sai na aje ta sai na yo nan saboda ba ni yadda in taka doka da oda bisa ga ta ce. Tun ta ce a bari, to an bari, ba zan sake harkar transmitter gidan rediyo ba sai in na samu takarda daga daga resu wani babba ya biɗo min ita gare shi, to wannan kan ina iya buɗewa don ci gaba da harkokin.
Resu sun To Malam Kabiru, ya kamata mu san shin ka yi karatun boko?
To lalle na yi sakandare firamare Gandi, na yi sakandare Gandi, kuma na yi work school nan makarantar ayyuka. Ina da grade 1, grade 2, grade 3.
Akan me?
Akan sha'anin lantarki. Akan wannan ɓangare na lantarki ta kai fagen yanzu ina da mutane waɗanda abokan aiki na waɗanda koya ma aiki da aka jan layi, hatta da high tension waya in ta katse. To ta uku bala'i na waɗanda ka ce high tension, to ana iya kwaɓe jamfa a ƙulla ta. Raɓa duk ni ka ayyukan. Sannan kuma low tension na ajaki da gwamnati ta sa cibe-cibe ta tsaya nan na turawa na siminti. To kai ku mutane shi kun ka sau na icce. To yana da matasa na abokai ke da na koya ma aiki, muna iya jan wuta mu kai wasu shiyoyi. Balle wayare ina da yara su ko masu ɓangaren wayare.
To duk wannan aikin da kake da izinin ita hukumar wuta ta ƙasa
To ga lokacin to ga lokacin nan manajan wuta na wannan yanki shi ya bani wannan lalura ce in kula mai da sha'anin wuta ta.
To lokacin REB ko lokacin ita NEPA ne?
To lokacin dai duk da haka NEPA na don saboda wakilin ta tura can local government ɗin Wurno, zone ɗin Raɓa, wani Alhaji Umaru Tilli, sai ce to ka bi ka kula min da wuta. To shi na ne ci gaba da kulawa har inda dai harkokin siyasa suka kama aka ce dan aji tun da ban tare da gwamnati. Akan ga lokacin nan 2007 kayan Alu zan gwamna na, sai ko na aje musu ita aka har bisa ga yanzu. Amma har yanzu dai waya na cikin gidaje kuma in ƙwarai, amma hatta da transformer na so naka shiga in tura fes, amma saboda ba ma'aikacin su nake ni babu ruwana da transformer su da.
kana taimakawa mutane To har yanzu kana nan tare da Alun ko ka canza tunani ko sheka zuwa?
To gaskiya lokacin da za a zaɓe, ita gwamnatin ta mai ci yanzu ta ga alamar cewa lalle rashi na akwai haɗari akan na riƙe muƙammai da dama ina da al'umma. Ta nemi in dawo don Allah suka naɗa kwamiti aka isko ni aka nemi in dawo. To ni dawo, amma ƙarshen ta da yake abubuwan ga suke, to gaskiya shine sa yanzu ni ɓangaren siyasa har wa yau dai taƙaice Alu Magatakarda Wamakko na kai na dawo, kuma shi ya sani ina tare da shi a halin yanzu.
Na'am. To da yake ita wannan fasaha ka daɗe cikinta kuma ƙila ka kwashe shekaru kana yi ko?
To lalle tun 1991 na kai, saboda sai na fara da famfunan heshi na kashe ƙwari ga albasa, tafarnuwa da sauransu. Ma'aikatar gona tun zamanin Jaɓi Kilgori. IFAD ya sani.
Na'am.
Ya san da ina wannan. Sannan duk wani wanda adda matsalar amplifier, shina ko kamin bai da amplifier, a sawo rikoda babba a to a juya ta a maishe ta amplifier, a yi kiran da ita.
Domin yin kira, Domin yin kiran sallah a masallatai? Shi ma ka yi?
Ƙwarai ko, sannan kowa ya san na yi telefon intercom da rediyo. Daga wancan gida zuwa gida kana iya ɗumi da mutum shi shi bugo ma ka ɗauki waya an gitta wayoyi intercom kenan ba irin abin
To da wani abin kira aka kira?
Shi kai ne duk makarfon nan, wannan makarfon irin wanga abu wanda aka kiran sallah da shi ne halin yanzu. To kan nan nashi na muka kacewa a yi mai hannuwa guda biyu, nan guda nan guda. Shi na ruwa shi ya ciki. Kana ita ko nan lasfika nan ko makarfo, lasfika rediyo kana ɗumi da makarfo shi ko lasfika kuma duk sun tafi can, shi ma can shi ma na can riƙe da nashi kuma don rediyo a tsakiya. Rediyo shi annan da ka ɓalla akwai wanda za a kawo ma kai da rediyo bai wajen ka, da ka ɓalla wayoyin sun tafi sun tadda rediyon shi da a can kusa ga rediyo sai ya ɗauka sai ku yi ɗumi lahiya lau. Shi ko na kaso sai ya ɓalla rediyo, shi ko ta sheƙa ta tai can shi ma sai ya ɗauka. Da ya ji wannan lasfika ta ƙara ya san an kira shi sai ya ɗauka. Sai ya ɗauka yana ɗumi yana ji. Don haka duk babu abin da ba mu yi da rediyo.
Muna jujjuya shi akan abubuwa da dama.
Ga dukkan alama ka kwashe shekaru kana gyare-gyaren rediyo, shin akwai wasu matasa da ka koya wa ita wannan sana'a?
Ƙwarai ko, to musamman na koya matasa irin su Tari, irin su Mika'ilu, irin su Suraju Gandi, duk mutane matasa da zai har na faɗo ga harkar sha'anin wuta, kuma na koya ma matasa harkar wayarin. Ina da matasan da koya ma wayarin da ko yanzu na ce wani tayi ayi wayarin gidan wani an gama, irin Umaru Gandi, Isa Music, Shamsu Abubakar, Musa Gandi, duka su ko ɓangaren babban aiki sadda ina wakilin manaja. To ina aiki da Babangida Babbar Giwa da Lawali Damisa da kuma Lawali da kuma ɗan uwansu Rabi'u Mai Kujera. Suna nika cewa ku taho mu tai, za a ɗaga, za a ƙara mu, za a ja layi zuwa shiya kaza don a ƙara ƙarfin, don waɗancan ba su da wuta gaba ɗaya, sun sauce bai da insulator, a haɗa musu high tension a sauke musu wuta dai. In na sauke sai a ajiye ma manaja kuɗi na harkar sha'anin sauke wuta, kuma in kawo suna headquarter a ban bill, in zo in rarraba ma kowa in ce to ga bill ɗin ku biya kuɗin wuta, in ba ku biya ba duk abin da ya faru ba ruwana. In suka biya ni sun kama kuma in kawo headquarter a ba su receipt, in zo in raba musu receipt ma in ce to ana ta yankan wuta, wanda duk bai gwada receipt ɗin ga na bashi ba na gari to bai da waya ta sabis, ko ka lalaɓan ba zan mayar ma ba. Haka ni riƙe transformer, kuma ko ɗaya na dare ina shiga in mai da wuta ga transformer a samu wuta tai ko ina.
Na'am. To yanzu Malam Kabiru, da yake matashi yake yanzu, in ka samu gudunmawa na a tura ka waje ka koyi kwas domin ka hito da wata fasaha mai kama da wagga, za ka je?
Ƙwarai, a shirye nake ne an ka taimaka min aka ɗauki nauyi na a tura ni waje in nemo ilimi domin in samu in ƙara abin in bunƙasa waɗannan abubuwan, in samu zama injiniya babba a wasu hukumomi waɗanda zan samu alfanu.
To ga yake a lantarki ka karanta wanda ake haɗa wayarin gwalab wuta ta kama, kuma gashi ka mai da ƙarfi a fannin layin iska ko in ce layin rediyo. A aka yi ka haɗa wancan abin na kashin ƙwari da ka ce, kuma ya an kai an ka yi shi, ko da mi kuma ka yi shi?
Shi ko to shi kuwa da an ka yi shi akwai wani fayif na wanda aka saiwa kasuwar Sokoto na harkar ruwa. To ciki ne aka sa batori guda huɗu, sannan a ɗauki moto, rediyo na da moto.
Ok. Na'am. Mm.
To moton nan shi ne akai za a wa wasu dabaru sai a sa mata farfela. Sannan akwai given roba ta ƙarin ruwa ga jiki, sai a sa kanta can sai a tai a sa ga jalka. Sannan an shirya wayarin ya taho nan ga hannunka, in ka ɓalla moto sai ya sheƙa, shi ko given ɗin sai kai ruwa can. Shi na kai wannan farfela na jira sai tana wace, tana wace su suna faɗa ma wake da sauransu. Da ka zuba ruwan magani cikin jalka ka riƙe da wanga hannu, shi ko kana yawo kana bi kuya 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 biyu biyu shina wuce shi. Ita ifar ta sani har ta so ta taimaka a ɗaga wannan abin, sai ya kasance wasu 'yan siyasa sun ka ga ba su ni biya ba ga lokacin nan, sai suka zo suka ce ma Jaɓi kashi, shi kuma sai bai yi ba, kuma ya yi niyyar yi sosai.
To lokacin da ka yi shi kamar guda nawa ka yi?
To ga yini ga lokacin nan ina iya guda uku ga yini. To in an ce in yi su ina iya su ko ɗari nawa, matsawar dai an ba da kuɗi na sayan moto da wayoyi da waɗannan abubuwan duka, in na zauna duka zan yi ci gaba da yin su.
Na'am.
Na san ko.
To kana yi ne ka saida ko kana yi ne ka ba da gudunmawa ga kila wasu manoma?
To ni lokacin nan ina yin suna ina sayar ma da manoman ƙasar mu kwattoci akwai wani shinci au gashi sai a sayar mai.
Na'am.
To in yanzu na batirin ga mai mara maiƙo mai sai in sami batirin kwamfuta. In kana ina iya haɗa shi da caji.
Mm.
Ya kasance shi na caji, in ka dawo da gona ka sa caji, gobe in ka taya ka ɗauka kawai ka tai.
Na'am. To me zai hana ka yi shi yanzu tun da shi babu wata doka wadda za ta haramta ma yi ne, kuma yi ne ka taimaki manoma?
To gaskiya abin da ya sa ban yi na yanzu ba ni da jarin da nika yi.
Kila baka da jarin da za ka so ka.
Sannan kuma yanzu abin da sa gaba duk bai hi na'urar nan ta wadda in mutum na cikin gida samne wanda a yana ganin wanda a garka.
Ita yanzu kake son ka ƙirƙira?
Ita nissa gaba, ita nissa gaba, taimako ɗaya na nika so.
Mm.
Ko shigowa mutum yayi muna iya in aje kyamara guda wadda in ka shigo nan, shi ko wanda a can bakin garka kuma a kai mai guda. Wayoyin da suke su isko kuma laptop ɗinka da laptop zan yin ta kuma in hitar ma da inda za ka sa socket ɗin. Kuma kana iya kai lalurorinka, in ka dawo da ka zamana ɗakin ka sai ka jawo socket kawai ka sa, da ka sa socket daɗa duk wanda ka shigo gidanka ko garka shina yi, shi kenan na shirya wadda zan yi ne kuma da yardar Allah zan yi.
To matsayin to recording tana iya recording ka isko waɗannan hotunan ko abin da ya gudana?
To gaskiya shi wannan ina ganin sai dai daga baya in na gano shi, amma dai a sadda kana zaune tana iya nuna ma ko har bayan gida.
Mm. Nuna ma ko wani ɓangare. Na'am.
Don saboda na ari laptop ɗin wani ne haka ne.
Yanzu misali wannan aikin da haka nuhin kai shi na cin nawa?
To gaskiya ga alama da na lisa dole sai an samu ita laptop ɗin ko nawa take, sannan kuma sai na samu wasu kyamarori na nan waɗanda na wayoyi, manyan wayoyi waɗanda naka son in ɗebe ke sai in taho in fara wannan aikin.
Mm.
Aƙalla dai ina ganin wannan aiki in har ina son ya yi kuma ya kammala Aƙalla ina lissa laptop in tana 100,000, to su waɗannan kayayyakin su ma sai sun ci 100,000, 200,000 kenan.
Na'am.
Sai a taho a jona a gani ta kanta mutum ya tafi ya zamana ya gani. Sannan kuma dole sai cikinta na hidda wanda zan sa soket kamar yadda na sa wanga soket. Da tahowa ka yi zamana ka jawo shi, kana sa haka, shi kenan da sai TV ya ɗora gwada ma shi.
Na'am.
Saboda wanga abin zan shirya shi da wayoyi sun tafi garka, wasu sun tafi nan sun tafi. Kana sa shi nan daɗa ya fara aiki zai hidda waɗannan abin.
Na'am.
Kuma alhali in ka taya ka cire ka tai ka yi aikinka, laptop ɗinka in ka dawo da za ka zauna don ganin masu ma bayan gida ko wani ma ƙulli ko wani gida ko wani baƙon da ka je ya gani ka ce ku ce na ce wani shigo. To ka ga duk shi na abin da
Da yaushe na ka fara wanga tunanin na yin ita wannan?
To shi wanga bana na fara shi. To kuma
Da mi da mi ka fara kamin a cimma ga burin na mallakar laptop da sauran kayan?
to laptop ɗin aro ta na ni ga wani daga ya ce da ya ara min sai ni yanke wasu hanyoyi waɗanda nika ganin zan yi nasara kuma Allah ya sa ni nasara. To ya ce shi bai da buƙata da hakan tunda ƙarami na ba wani wanda zai zo shi dai a maimai da abi ne sai na haɗa mai abi tai kuma tana nan normal yana nan aiki.
Yadda kuma tana nan noma. Don haka masu kallon mu da sauraron mu, kun ji zanta da muke da Malam Kabiru Gandi, wanda masani ne fannin na'urori kuma wanda ya ƙirƙire-ƙirƙire kuma yana neman tallahin yadda zai ƙirƙiri na'urar da ke ba da tsaro ko in ce security a gida, wanda ko ina aka hudo gida ana iya ganin mutum. Wanda za mu je dai hutun takaitaccen rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora da Malam Kabiru Gandi Raɓa. Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, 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 ba min, ba min, ba min baiwa, ba min, ba min baiwa.
To masu kallon mu da sauraron mu, mun sake dawowa don mu sake tambaya ga Malam Kabiru Gandi Raɓa, masani wanda ke ƙirƙirar nan. To Malam Kabiru, mun so mu ji shin shi wannan rediyon a na yake kuma a shi ke aiki?
To shi wanga rediyo da kuka gani hakan ga ita aka ce ma international. In mun kaɗa cikin rediyo line FM to za a ce gashi gashi.
Na'am.
In mun kaɗa ga SW medium wave za a ce mun dami Rima rediyo, amma sai an ka ga SW1, SW2. In ka tahi wadda ba alaƙa da jihar Sokoto.
Waɗanda ba su da alaƙa da
Amma in ka tafi ɗan BBC ko Kaduna, tun daga yanzu misali haka an buɗe shi.
Na'am.
Yanzu nan layin Kaduna ke nan waje yake, to ko nan ɗin da nan ɗin duk yana yiwuwa da yake nan haka shi ma irin rediyoyi waɗanga nan ne ga in suna buɗe
Na'am. Na'am.
suna iya kama shi kai tsaye.
Na'am. Ya kunna? Bai kunnu ba.
To da yake ga fitila can. To don haka taƙaice in duk ɗumin da aka ga makarfo shi na ka bi ya zo nan. Ita wannan waya ita ta muka buƙatar ta yi tsawo ta kasance ta kere komi. In ta kere duk abin da a gari to shi ko lalle
Ita wannan area kenan.
ita area.
To a can kana da wani abin da ka
To can ina da area shi yanzu ga shi ya kama. To saboda haka da abin a ce
Wato ƙila inda ka ci bona kila da.
da abin a ce irin rediyon da sun ka saba kama shi na don wanga yana da sola. To matsala ta ko da ma rediyo mai sola ba wannan tashar ba ta buƙata da yanzu yana nan don haka shi ne sa bai ba da amo, amma dai da abin a ce yana da bai da sola na da yanzu yana nan yana ta ya karɓa sosai da sosai.
Eh. Ba ta buƙata ta yi. Don haka bai ba da amo kamar yadda aka buƙata. Na'am.
Amma don haka can Gandi ai duk wanda adda rediyo yana kama shi sosai. Don ko yanzu ga shi nan ya shiga ciki ne amma saboda solan ga da aggare shi na sa.
Awo. Na'am.
Amma can wajenmu da ba mai rediyo mai sola kowa zai kama wadace shina jin program ɗin da muka yi da kala kala a can baya.
Na'am.
Yanzu ko da aka ɗan buɗe shi don wagga hira da za a yi da ni wannan tasha yinin jiya, to ba mu wani program ba illa faɗakarwa akan samar da zama lahiya. Kuma kowa ya kama na kacice ta daga dogon area ta na kawo nan domin a yi don wannan area wagga ita ta aka buƙata ta kere gari. In ta kere gari to Ba wai maganar Gandi ba, Tsamiya, Tsakuwa, Kurya, Dankarma, kowa zai wadata da tashar gidan rediyo Gandi.
Ma'ana su ma suna kamo tashar ka lokacin da?
Ƙwarai, a lokacin nan ko su suna kama cikin ma babu wata dogon area illa dogon yaro na nissa area fanho, sanda fanho ɗaya nissa waya.
Na'am.
Sannan ko ita kanta wayar akwai transformer na nan ga rediyo, to wayan nan tata tana da wani sinadari wadda ita aka area da ita ya silale ta, amma in ta tahi, to in ta tahi can ƙarshe, to duk abin da a ƙarƙashin ta kowa zai wadata da wannan tasha.
Na'am.
To ka ji yadda.
To Malam Kabiru, missa sai irin wannan rikoda wadda aka rubuta wa international kake amfani ko wasu rikododi na yi?
To abin da yasa, saboda ba ta da IC, gwalabluwa gare ta, ba su gwalabluwa na.
Na'am. Na'am.
Rediyon yanzu ba su ɗauka ka yamuce su ka sa waya nan ka sa na yanzu na IC na mutuwa.
Na'am.
Amma ita duk wadda ka wahalshe ta tana hankuri har a cimma ƙarshe kuma ta zama nan. To don haka kowane gari ko da in an ka ce an samu wata babba wadda in ta yi goma ɗinta in dai ba ta da IC IC, to ita ma yana iya haɗa transmitter da ita kai tsaye.
Na'am. Na'am.
Kuma ita ko ta hi wannan.
Na'am.
Duk dai ya danganta daga rashin ƙarhi na aljihu. In ga ƙarhi na aljihu, ai duk abu ko ina kai ko Nijar ana zuwa a biɗo shi a taho ayi.
Na'am.
Sannan da wagga matsalar ta rashin takarda ta NBC. Ko gobe NBC aka ce an samu wani babba ya min hanyar da na samu NBC, an ka samu takarda daga NBC, aka samu area, aka yi mini area kuma aka sai min ɗan fili, to ko mu masu shirin waɗannan program muna iya gina ɗakunan da za mu shiga muna gabatar da shirye-shirye.
Wadda na'am. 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 Da yake doka bata amince da kai irin wannan ba, Malam Kabiru.
To ai.
To Malam Kabiru, ka faɗi hikimar da ke ga wannan rikoda ko irin. Wato kana dai nuhin gidajen rediyon dori sannan sun yi na yanzu aminci da amana?
Ƙwarai ko.
Eh?
Rediyon dori sun hi na yanzu, don na yanzu kai tsaye suna iya mutuwa a kan sanadin IC nan da aka gare su. Amma su na da kowane sashe da abin da an matsalar sashen.
Ma'ana layuka ko wani an bashi haƙƙi ne kamar yadda ake
Wanga kowane sashe in ɓangaren fawa na akwai gwalabluwan fawa, in ɓangaren gwalab ɗin Sokoto na akwai nashi, in ɓangaren kaset na akwai nashi. Ko mina na, amma sai a yi shi dunƙule, sai a IC da ƙafafu wajen goma sha nawa, to ya motsu shi kenan duk jikin rediyo sai ya ado.
Na'am.
Amma shi wanga kana iya ko ɓangaren kaset ko ya lalace kana iya sauraron ɓangaren rediyo.
Na'am.
Kuma rediyo ma in kana sauraron sashen Sokoto, to in ba gwalab ɗin canji na ba sai a haɗa ma Sokoto ka tayi amma ba ka da tashoshi. To amma rediyon yanzu bai shi da wannan IC da an sa shi shi kenan.
Na'am.
To shi ne sa bai transmitter.
To har yanzu Malam Kabiru, shin gawa ka koyi gyaran rediyo?
To gaskiya na koyi gyaran rediyo na ga wani Lawali ɗan Dumɓa, nan maƙwabci na Lawali ɗan Dumɓa. To da ni koya gare shi bayan ya yaye na koma can, to sai na fara waɗannan abubuwan. To da na fara waɗannan abubuwan na ga nasara, to har shi yana ɗan taimaka min da tsohon abubuwa na, amma bai san shi wanda zai haɗa ba, amma yana iya taimaka mini ya ce ɗauki ga wani rediyo can ka gani. To da haka nan har na gano wagga ita a tsayayya wadda ka yi.
Na'am. To bisa ga al'ada mutanen ƙauye masu gyare-gyaren rediyo ko wani abu makamancin haka suna da ɗabi'ar cin kasuwa ne domin su yi gyare-gyare a kasuwa. To shin kai ka shiga cikin masu taya ƙauyuka yin gyara ko dai nan Gandi ka tsaya?
To gaskiya nan Gandi nake koyo shi. Ban taɓa zuwa ko ina ba, kuma rediyo har daga nan Sokoto an sha kai min rediyo in ya rikice sai ni, saboda ni ina da dogon area ta wadda ko ba don watsa labarai sai in ɗora yawa ta in gano ciwon ta na cewa wutar rediyo ta kai nan ta bar nan ta koma nan.
Na'am. Na'am.
Har in gano cewa to wanga duk inda ake baki ne Sokoto, sai in sami area call a haɗa Sokoto ko ta iska a baka. Akwai Sokoto muka ce Sokoto iska da ba sai ta shiga maganito ba.
Na'am.
To in kuma ta cancanci a sa mai gwalab, sai a sami gwalab ɗin canji sai ta shiga, sai mu jona ta da janarito da maganito, sai ya shiga maganito kana samun har Zamfara Kaduna layi, kuma ga tashoshi can in ka canza.
Na'am. Na'am. To yanzu da yake lokaci na ɗaga mana hannu, Malam Kabiru, me a saƙonka ko neman tallahinka ga waɗanda suka gan mu, suka ji mu kuma suka ga irin hikima da baiwa da Allah ya hore maka?
To abin da a saƙona yana neman gwamnati ko kuma masu hannu da shuni ko manyan shugabanni masu faɗa a ji da su taimaka min na cewa dai in samu haɗa na'urar abin da zan haɗa na'urar talabijin, sannan kuma da a taimaka min da jari domin in ci gaba da sana'o'ina na hannu, ko kuma a ɗauki nauyina a taimaka min da abin da nika zuwa waje in ƙaro ilimi.
Na'am.
Duk da akwai iyali dai in akwai guzurin da an ka aza na wata hanya ina bin ma iyalin sai in tafi zuwa ƙarin ilimi domin in dawo in zama babban injiniya a kafofin watsa labarai ko talabijin ko rediyo, ko kuma in ci gaba da buga wasu na'urori na unhwani alfanu wanda zai unhwani al'umma. Shi a saƙona zuwa ga al'ummar Da ke kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Alu, na gode.
To masha Allah. To Malam Kabiru, muna godiya da wannan ziyara da ka kawo muna a cikin shirin Mu Duba Mu Gani. Mu Allah ya taimaka ya sa a yi nasara. To masu kallon mu duka duka, a nan za mu naɗa labarin wannan shiri a madadin Kabiru Gandi, injiniya wanda ke sarrafa na'urori ko ke sarrafa rediyo zuwa ga wasu na'urori, wanda kun ji abin da ya faɗa da kuma irin tambayoyi da amsoshin da ya bamu, da fatar kuma koken da ya na masu hannu da shuni kuma masu taimakon al'umma za su taimaka masa akan samun shi kayan da zai hidda wannan kyamara ko yin kyamarori ga gida don samar da tsaro, ko ma a tura shi ya karo ilimin da zai hito da fasahar da za ta taimaki al'umma. A madadi ne da wanda ya sada ni da ku, Bello Muhammad, ni Umar Bandi ko kuɗi ne shirya ni gabatar nake cewa da ku ma'asalama haɗa wani mako tare da wani sabon bako ko da wani maudu'i wanda za mu tattauna a kansa. Mu duba mu gani.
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 Ba min baiwa, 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 ba min, ba min, ba min baiwa, ba min. Ba min baiwa ka zama hu.